Jama'a, ga takaitattun labaran duniya, mai karantawa Yazid Aliyu daga nan sashen Hausa na FBN Hausa International. Yayin da watan azumin Ramadana ya fara bankwana, Saudiya ta fitar da sanarwa ga dukkanin musulman ƙasar game da duban jinjirin watan Shawwal a shekarar 1447, wanda ya daidai da shekara ta 2026. Saudiya ta buƙaci musulman ƙasar su fita duba jinjirin wata ƙaramar sallah, wata na 10 a jerin watannin musulunci, daga ranar Laraba 29 ga watan Ramadana shekara 1447, daidai da 18 ga watan Maris shekara ta 2026. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da shafin hukumar kula da masallatai masu alfarma na Makka da Madina, Inside the Haramain, ya wallafa a shafinsa na X. A nan kuma, babban jami'in gwamnatin Iran Ali Larijani ya fitar da wani sako zuwa ga musulman duniya baki ɗaya da kuma gwamnatocin ƙasashen musulmai. Ali Larijani ya yi kiran haɗin kai tare da suka abin da ya bayyana a matsayin cin zarafi daga Amurka da Isra'ila kan Iran. Hakan na kunshe ne a cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin 16 ga watan Maris shekara ta 2026. A cikin sanarwa, Larijani ya ce an kai wa Iran abin da ya kira harin yaudara na Amurka da Isra'ila wanda aka gudana a lokacin da ake tsaka da tattaunawa. Ya ce harin ya yi sanadiyar mutuwar wani babban kwamandan juyin juya halin musulunci game da fararen hula da shugabannin sojoji da dama. A cewar Larijani, al'ummar Iran sun mayar da martani da juriya ta ƙasa da musulunci, wanda ya ce ta hana maharan cimma burinsu. Jami'in na Iran ya kuma soki abin da ya bayyana a matsayin rashin nuna goyon baya daga yawancin ƙasashen musulmai yayin wannan fafatawa. Yayin da yake amincewa da cewa wasu gwamnatocin sun nuna goyon bayan siyasa mai iyaka, ya ce galibin duniyar musulmai sun yi shiru. Larijani ya kafa cewa jure Iran akan Amurka, wadda aka kira a cikin sanarwa da babban shaidani, da Isra'ila, wato ƙaramin shaidani, tana da tushe ne akan kare muradan duniyar musulmai. A gefe guda ma dai, har yanzu ƙasar ta Iran makamai masu linzami na Iran sun yi barna a wurare da dama na ƙasar Isra'ila. Akalla wurare 10 a tsakiyar Isra'ila ne makaman ko kuma baraguzan makaman da aka kakkaɓo suka afkawa ranar Litinin 16 ga watan Maris shekara ta 2026, kamar yadda hukumomin suka sanar. Ta ce hukumar agajin gaggawa ta MDA ta ɗauki wata mace guda zuwa asibiti wadda ta sami raunuka marasa tsanani. Tashar Al Jazeera ta bayar da rahoton fadawar makamai a wurare da dama a tsakiyar Isra'ila ranar Litinin, biyo bayan lugudan makamai masu linzami da Iran ta harba. A cewar hukumar kashe gobara da ceto ta Isra'ila, wurare 10 ne a faɗin ƙasar suka samu lalacewa sakamakon baraguzan makaman da aka kakkaɓo. Guda bakwai daga cikin wuraren suna da Rishon Lezion, sannan wasu ƙarin wurare a kan babban titin Highway 431 da Los da kuma Shoham. Ƙungiyoyin ceto sun kai ɗauki zuwa wurare daban-daban a Shoham da Rishon Lezion, inda suka gudanar da bincike a gine-gine da yankuna da ke kewayen. To a nan kuma a gida Najeriya, akalla gwamnoni biyar ne suka ba da umarnin biyan albashin watan Maris a tsakiyar wata ga dukkanin ma'aikatan gwamnati da masu karɓar fansho, saɓanin ƙarshen wata da aka saba yi. Wannan matakin ya biyo bayan ƙoƙarin tabbatar da cewa ma'aikatan sun samu isassun kuɗaɗe a hannunsu domin gudanar da sayayya da sauran ɗawainiya a iyalansu kafin ranar sallah, a cewar rahoton Daily Trust. Bikin ƙaramar sallah na zuwa ne bayan kammala azumin kwanaki 30 ko 29, wanda lokaci ne na farin ciki da nuna godiya ga Ubangiji. A jihar Zamfara, kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Muhammad Dan Tawasa ya sanar da cewa gwamnatin ta amince da fara biyan albashin watan Maris cikin gaggawa. Wannan na zuwa ne a matsayin tallafi ga ma'aikata domin su fuskanci bukukuwan sallah ba tare da fargabar rashin kuɗin sayan kayan masarufi ko tufafi ga yaransu ba. Ita ma jihar Sokoto, makwabciyar jihar Zamfaran, ƙarƙashin jagorancin gwamna Ahmad Aliyu, ta ba da sanarwar fara biyan albashin tun ranar Juma'a 13 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. Gwamnan ya bayyana cewa biyan albashin a wannan lokacin zai taimaka sosai wajen bunƙasa harkokin kasuwanci a jihar, yayin da ma'aikatan za su garzaya kasuwanni domin yin shirye-shiryen sallah. A jihar Kano kuwa, gwamna Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin biyan albashin ga ma'aikata da 'yan fansho tun kafin ƙarshen watan Maris. Haka zalika, jihar Kogi ƙarƙashin gwamna Usman Ododo ta amince tare da sakin kuɗaɗen albashin watan Maris, kamar yadda aka wallafa a shafin gwamnatin jihar. Wannan na daga cikin matakan jin kai na gwamnatin Ododo domin taya ma'aikatan jihar murnar nasarar kammala azumin Ramadan da shiga watan Shawwal. A ƙarshe, gwamna Nasiru Idris na jihar Kebbi shi ma ya bada umarnin fara biyan dukkanin ma'aikatan jihar albashin suna watan Maris cikin gaggawa. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan.
Daga nan sashen Hausa na FBN International, Yazid Aliyu da na karanto nake cewa mu jima lafiya.